228.
Da takwas.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إحدى صلاتي العشي، فصلى بنا ركعتين ثم سلم، فقام إلى خشبة معروضة في المسجد فاتكأ عليها كأنه غضبان، ووضع يده اليمنى على اليسرى وشبك بين أصابعه، ووضع خده الأيمن على ظهر كفه اليسرى، وخرجت السرعان من أبواب المسجد فقالوا: قصرت الصلاة. وفي القوم أبو بكر وعمر فهابا أن يكلماه. وفي القوم رجل في يديه طول يقال له ذو اليدين، قال: يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أنسيت أم قصرت الصلاة؟ قال: لم أنس ولم تقصر. فقال: أكما يقول ذو اليدين؟ قالوا: نعم. فتقدم فصلى ما ترك، ثم سلم، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم كبر وسجد مثل سجوده أو أطول، ثم رفع رأسه وكبر، ثم سلم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 13 ko? Yau muna 23 kai, haka ne ko? 13, afwan. Yau muna 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 28 ga watan goma miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Imam Abdul Latif, wallafar al-Imam Ahmad ibn Abdul Latif Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasin mu na 228. Wannan kuma shine darasin mu na huɗu a cikin wannan hadisi ko? Kamar yadda muka sani, mun fara karatun wannan hadisi darussan da suka wuce, hadisin Zulyadain, hadisin da Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito, wanda yake ba da labarin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah, ya raka'a biyu, ya musu sallah ɗaya daga cikin sallolin mareci, wato sallar azhar ko kuma sallar la'asar, sai ya raka'a biyu yayi sallama maimakon raka'a huɗu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya nufi ɓangaren alƙibla, ya je wajen wata itaciya da take take wato a gicciye a gaban masallaci, ya jingina da ita, ya ɗora hannayensa akan kumatinsa akan hannayensa, wato ya yi tagumi. Sannan Sai wani daga cikin sahabbai da ya salla bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Zulyadain, saboda yana da hannaye masu tsawo, ce masa Zulyadain, sai ke cewa: "Ya Rasulullah, a qasratis salat am nasit? Sallah ce ta koma kasaru ko kuma ka manta ne?" Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin waɗanda suka yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Abubakar da Umar. Da zanto sun ji kwarjinin Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasa yi masa magana, sai shi wannan Zulyadaini shi ne yi magana. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Lam ansa wa lam tuqsar, ban manta ba, ba a kuma mayar da sallah ƙasar ba." Sannan sai dubi sauran jama'a yake cewa da su: "A sadaqa Zulyadain aw aka ma yaqulu Zulyadain? Haka maganar take kamar yadda Zulyadain ya faɗa?" Sai suka ce: "Na'am, eh, haka ne, wato raka'a biyu aka yi maimakon huɗu." Sai Annabi ya yi gaba, fa sallama taraka thumma sallama, sannan Annabi ya sallaci abin da ya bari, sannan kuma ya sallama. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi, sannan ya kabbara yayi sujjada kwatankwacin sujjadar sallah, aw atwala, ko mafi tsawo. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan ya dago kansa ya kabbara. Thumma kabbara wa sajada mithla sujudihi aw atwala, sannan ya kabbara ya sujjada kwatankwacin sujjadarsa da ya a sallarsa ko fiye da haka. Thumma rafa'a ra'sahu wa kabbara, sannan ya dago kansa ya kabbara. Thumma sallama, sannan ya sallama. To sharhin mu ga wannan hadisi ya zo daidai inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, a daidai inda Abu Huraira yake cewa yuqalu lahu dhul yadaini. Ina jin nan za mu tashi. Wannan mutum ana ce masa dhul yadaini, wato laƙabin da ake masa da shi kenan, kuma ya faɗi dalilin yi masa laƙabi da dhul yadaini cewa kana fi yadayhi tul, yana da tsayin hannaye, saboda suke ce masa dhul yadaini. To wannan yana nuna halaccin kiran mutum da wani sunan da ba nashi ba, musamman ma idan ya zanto ba laƙabi ba ne wanda shari'a ba ta yarda da shi ba, laƙabi wanda yake ɗauke da wata mummunar ma'ana ko yake ƙunshe da wata mummunar manufa ko ake faɗa wa mutum don ya ji zafi. To in dai ba irin wani lafazin ba ne, babu laifi don an kira shi da wani laƙabi da ake faɗa masa kuma ba tare da yana nuna ɓacin ransa ba. Allah subhanahu wataala ya hana muminai su riƙa jifan junansu da laƙubba. Wala tanabazu bil alqab, bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman. Kada ku riƙa jifan junanku da laƙubba, wato da wasu sunaye na banza. Allah ce bi'sa al-ismu al-fusuq ba'da al-iman, tir da sunan da yake na banza bayan imani. Wannan gabar bi'sa lismul fusuq ba'da al-iman ya nuna cewa sunan da aka hana mutum a kira juna da shi da sunan da yake na banza, sunan da yake tattare da wani abu mara kyau, ko kuma sunan da ake gaya wa mutum na ba sunansa ba, ba gaira ba dalili ake tsokanarsa da shi kuma yana jin zafi, wannan shi ma ba a faɗa wa mutum. Amma idan wani laƙabi ne da ya shahara da shi kuma shi ma bai damu ba, wataƙila ma duk inda ya rubuta sunansa a bracket sai ya rubuta wannan laƙabin, kaga alama ya gamsu cewa shi ne mai wannan laƙabin. Kaga dan an kira shi da wannan babu abin nan. Amma in laƙabi ne wanda ba mai kyau ba, wanda yake tattare da wata mummunar kalma ko wani kalma mara daɗi, a ce wani ya riƙa kiran shi ɗan bala'i misali, ce masa wane wane ɗan bala'i, kaga bala'i ba wani abu da ake son ji ba ne, ko ɗan fitina ko fitinanne, shi kuma yana jin daɗin wannan abin kamar ma zuga shi ake. To kaga wannan bai dace a ci gaba da kiransa da shi ba, saboda ya zama ismul fusuq, ya zama al-ismul fusuq, suna wanda yake na fita daga biyar Allah. Amma in ba wannan ba ne babu komai, musamman a babin barkwanci da wasanni, ana kiran wani a ce gwagwarmaya misali, kaga. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya zo cikin hadisin Anas Sunan Abi Dawud da sauran littafan sunan, Jami'u Tirmidhi da Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Anas yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganni sai yake ce mini: "Ya zal uznai, ya zal uznai, ya kai mai kunnuwa." Annabi ya kira shi da mai kunnuwa. Annabi ya kira shi da wannan min babi almizah, ta fuskar barkwanci da jan yaro haka da wasa. To haka wanda duk babu komai. Nabi yake cewa alaikum ya Aba Turab, ya sa wa Abu Huraira Abu Huraira, Abu Huraira, saboda kullum yana ganin shi da yar mage, sa masa Abu Huraira. To kaga duk wannan babu komai a ciki, ya halatta. Yuqalu lahu Dhul Yadayn qala: "Ya Rasulullah, anasita am qasurat as-salah?" Ya Rasulullah, ka manta ne ko kuma sallah ce ta koma ƙasar? Wato Annabi sallallahu, wato yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam dalilin sallamewa daga raka'a biyu a sallar azhar ko kuma sallar la'asar. Raka'a biyu ya sallame. To Zul Yadaini sai ke tambaye shi dalilin da yasa ya sallama. Mantawa yayi cewa raka'a biyu yayi maimakon huɗu, ko kuma sallar ce ta koma haka, maimakon huɗu ayi biyu ta koma ƙasar? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi: "Lam ansa wa lam tuqsar." Ban manta ba kuma ba a mai da ita ƙasar ba. Wannan shine lafazin da ya zo a mafiya yawan hanyoyin hadisi: lam ansa wa lam tuqsar. Ban manta ba, ba a kuma mayar da sallar ƙasar ba. Kaga ya kore wa kansa mantuwa, ce shi bai manta ba, sannan ya kore wa kansa ƙasar, ce kuma ba ƙasar yayi ba. To kaga wanda yana fassara manufa, wato hadisin, lafazin da ya zo a ruwayar Abi Sufyan daga Abu Huraira cewa kullu zalika lam yakun. A wani lafazin ce kullu zalika lam yakun, ba ɗaya da ya kasance cikin abubuwan da ka faɗa. Kaga kullu, sannan kuma aka kawo nafiyu bayanta. Kullu ma'ana duka abubuwan da ka faɗa. Nasita am qasarat as-salah, to kullu duka biyun, ay kullu wahidin minhuma lam yakun. Kaga ya kore duka biyun. Wanda yake nuna abin da malaman balaga suke cewa idan kullu ta zo sannan bayan ta nafi ya zo, to ana tana kore kowane ɗaya daga cikin abubuwan da ake magana a kansu, ba za ta bar ko ɗaya ba. Ke kullu zalika, da shi ƙasar da shi mantuwar duka. Saɓanin ya ce lam yakun kullu zalika, ce lam yakun kullu zalika ay qad kana ba'd zalika. In kullun in nafiyun ne za fara zuwa, kore wacce ta zo sai kullu din ta zo, to zai yiwu yana nufin a duka din ne ba su haɗu sun koru ba, amma ta yiwu ɗaya ya faru. Amma in ya ce kullu zalika lam yakun, ma'ana ni ban manta ba ko ba a mai da sallah ƙasar ba. Shi yasa ai shi Zulyadaini ya ba da ansa da kamar yadda yake cikin wata ruwaya cewa qad kana ba'du zalika. A wannan ruwaya tamu sai yake cewa lam ansa wa lam tuqsar. Nan bai kawo jawabin Zulyadaini ba. Jawabin Zulyadaini a wata ruwaya cewa zai lam yakun, abin da ya ce lam yakun, ya ce kullu zalika lam yakun, sai abin da ya ce da shi Zulyadaini ya ce qad kana ba'd zalika, a ɗaya daga cikin abubuwan da ya wakana, ko dai mantuwar ko kuma ƙasar. A wata ruwaya ya ce da shi bala qad nasita, a a ka manta. Bala qad nasita, ce ka manta. A nan yayin da ya kore duka biyun, ya kore ƙasar sannan kuma ya kore mantuwa, ya ce lam ansa wa lam aqsar wa lam tuqsar as-salah, ban manta ba kuma sallah ba mai da ta ƙasar ba. Sai Zulyadaini ya tabbatar masa da mantuwar, cewa to an yi mantuwar. Me ya ce, me yasa bai tabbatar da ƙasar ba? Ai abin duka biye kore, me yasa ya zabi mantuwar bai tabbatar da ƙasar ba? Sai ce a to Yi ƙasaru. Eh? Yawwa, ka ɗauko hanya. Saboda suka ce saboda sahabbai sun sani cewa in dai abu ne da aka turo annabi na wahayi ya isar, to rafkanuwa ba za ta shige shi ba. A ce ya isar kuma ya rafkana, an ce da shi sallah da mai ta koma ƙasaru, kuma ya manta cewa an gaya masa haka, kuma ba wanda ya gaya wa. Saboda haka sun tabbata cewa ba zai yiwu haka ba. To tunda ko ba shari'a ce sabuwa ta zo ba, to mantuwar ce. An fahimta? Shi yasa sai ya tabbatar masa da cewa bala qad nasita, a'a to akwai mantuwar, bai ce kayi ƙasar ba. To wasu daga cikin malamai suna bambancewa tsakanin annisiyan was sahw. Suka ce akwai bambanci tsakanin mantuwa da rafkanwa. Ce zai yi ya man zai yi ya rafkanwa, amma ba zai yi wa manta ba. Ce saboda mantuwa galibi abin da yake kawo ta gafala, amma ita rafkanwa kamar sha'afa ce, wato wasu abubuwa ne muhimmai suka sha gabanka sai ka sha'afa da wani abu. Ya sha bamban da gafala, wani abu can wanda ba lalle mai muhimmanci ba ne ya ɗauki hankalinka har ma ka manta da. Suka ce annabi zai iya sahu ba zai mantuwa ba, sai suka kore masa mantuwa, suka ce mantuwa daga gafala ce. To amma abin da hadisin ya tabbatar ya kore maganarsu, domin abin nan ya ce da shi Zulyadain ya ce bala qad nasita, a eh ka manta. Kuma da bai tsawatar da shi cewa ya zaka ce ina manta ba, ko sahabbai su Abubakar da Umar duk suna gwa ba su ce ya zaka ce annabi ya manta ba bayan annabi baya mantuwa. Da ya tabbatar masa sai kawai annabi yake tambaye su, a kama ya kulu Zulyadain? A wata ruwa a sadaka Zulyadain? Menene Zulyadain ya faɗa cewa ka manta? Sai annabi yake tambaye su gaskiya ya faɗa? Sai suka ce na'am. Kaga sun tabbatar da maganar Zulyadaini. Kaga ashe ba a cewa ba a jingina masa mantuwa. Shi ya jingina masa, ai ba sahau ya jingina masa, mantuwa. To kuma rarrabewa tsakanin sahau da mantuwa shi kansa akwai rikici. Ce za ka rabe sahau daban, mantuwa daban, duka abu ɗaya ne. Wanda ya sahau ya manta, wanda ya manta ya yi sahau. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan abin yana nan ala haƙiƙatihi, saboda tattaunawar da suke shine annabi da ya ce cewa lam ansa, ban manta ba. Suka ce lam ansa yana nufin lam ansa fi i'tiqadi, a abin da yake cikin ƙudurina, abin da yake zuciyata, ban manta ba. Ba wai yana nufin la, ba yana nufin fi nafsi al'amri ba, ba yana nufin a haƙiƙanin al'amarin ba mantuwar ba, amma abin da yake a zuciyarsa shine abin da yake ɗin nan babu wani abu na rage sallah a ciki, sallarsa ta cika. Shi yasa ya ce lam ansa, saboda haka ya gina ansarsa akan abin da yake ciki, abin da itikadinsa, abin da yake cikin zuciyarsa. Haka abin da mutum in ya ƙudurce a zuciyarsa, in ya ƙudurce abu a zuciyarsa, babu wani abu na yaƙini da ya kawar da wannan abin ƙudurin da yake cikin zuciyarsa, to zai zan matsayin abin matsayin yaƙini yake. Al-yaqin yaqumu maqama al-i'tiqad, al-i'tiqad yaqumu maqama al-yaqin inda faqd al-yaqin. Inda aka rasa yaƙini, to i'tiqadin zuci zai iya komawa yaƙini, kamar yadda ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda zai sa kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a samu sahau tare da irinsa shine a samu shari'ar da za a gina akan wannan sahau. Idan aka samu rafkarwar, to shari'a kuma za ta biyo baya ta yadda za a magance rafkarwar. Kowaye yayi irin wannan, to ga abin da ya kamata yayi. Waɗanda kuma suka ce ba zai yi sahau ba, ba zai yi mantuwa ba gaba ɗaya, suka kore masa mantuwa, to ya za su ansa wannan hadisin? Sai suka ce faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce lam ansa, ya kore wa kansa mantuwa ne.
Amma bai kore kansa sahau ba. Shine sai suka rarrabe tsakanin sahau da mantuwa, sai suka ce sahau yayi amma ba mantuwa ba, saboda ita mantuwa daga gafala ne, shi kuma sahau abin da yake kawo shi shine shagala da yin wasu abubuwa muhimmai, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shagaltu da wasu ayyukan sallar ne, sai ya zama ya sha'afa da sauran abin da ya shafi raka'o'i. To amma wannan magana tana da rauni, shi yasa al-Iraqi a cikin at-Tarh at-Tathrib da ya kawo maganar sai ya ce wannan maganar abar mayarwa ce, ba wacce za a ɗauka ba. Kuma abin da yake cikin hadisin ya isa ya ture wannan maganar da ya ce masa bala qad nasita. Annabi kuma ya tambayi sahabbai daga ciki har da Abubakar da Umar da sauran sahabbai, suka ce eh, haka ne, suka tabbatar da maganar abin da kaga sun tabbatar da fadar Zulyadaini bala qad nasita, shi ma kuma annabi musu inkari akan haka ba. Wasu malamai suka ce lam ansa a nan ala zahirihi wa haqiqatihi, bai manta ba. Wato me suke nufi yana nan bisa zahirinsa? Kamar suna so su ce da gangan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama a raka'a ta biyu din dan ya nuna wa mutane in an samu irin haka, sallah mai raka'a huɗu, a zahar ko la'asar ko isha'i, aka manta aka yi sallama a raka'a biyu, to ga abin da za a yi a aikace. Saboda haka yayi haka da gangan. Saboda haka da ya ce lam ansa, yana nufin cewa ba mantawa ne ba, ina sane. Haka wasu malaman suka ce, ba don kuma saboda wai su kore masa mantuwar, ce baya mantawa, don haka da gangan yayi. To amma ita ma wannan maganar, ita ma wannan hadisin zai rusa ta, sai da ya ce bala qad nasita, kuma ya ce a sadaka Zul Yadaini, suka ce na'am, kuma Annabi ya tashi ya cika. Da a lokacin Zul Yadaini ya ce ya Rasulullah, a qasratis salat am nasit? Ya ce ban manta ba, ba a mai da ƙasar ba, sai ce da gangan na yi ko? Amma a tsaya na ta tambaya, sai ce da gangan na yi. Sannan hadisin da zai zo za mu ambaci hadisin Ibn Mas'ud da yake cikin Sahihaini, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya manta sallah azhar ce, ya manta ya miƙe ko ya miƙe wai ko a raka'a ta biyu kan zaunawa. To shi da yake cewa da suka gaya masa, yake cewa inna ma ana basharun mithlukum ansa kama tansau fa idza nasitu fadhakkiruni. Ni mutum ne kamar ku, ina mantawa kamar da kuke mantawa, in na manta ku tuna mu. Kaga sai ya ce inna ma ana basharun mithlukum, ni mutum ne kamar ku, ko inna ma ana basharun, ni mutum ne. Ya fara tabbatarwa da kansa bashariya, kamar yadda Allah ya ce qul inna ma ana basharun mithlukum, sai ka ce ni mutum ne kamar ku. Da ka ce ni mutum ne kamar ku, ce an sa ina mantuwa. To don kada wani ya zo ce mantuwarsa ba irin ta mutane ba ce, sai ce kamatan sauna, kamar yadda kuke mantawa. Saboda ka duk ya kaɗe wani surkulle da wani zai zo da shi. An sa kamatan sau fa idza nasitu fadhakkiruni, idan na manta ku tuna mu. To kaga wannan shi ma ya kore wannan magana ta biyu da kuma maganar farko. Sannan wasu suka ce a lam ansa, da ya ce lam ansa, ban manta ba, yana so ya kore jingina masa lafazin mantuwa, kamar ka ce Annabi ce na manta. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa bi isma li ahadihim yaqulu nasitu ayata kaita wa kaita bal huwa nusiya. Yace tir ɗaya daga cikin ku ya riƙa cewa na manta aya kaza da kaza, a'a, an mantar da shi. Kada ɗayan ku ce na manta aya kaza da kaza, ce an mantar da ni, ma'ana shedan ya mantar da ni. Kai ya jingina mantuwar da kansa, kamar kenan bai ɗauki Alƙur'ani da muhimmanci ba, har yana sakaci, har yana mantawa. To kai ya ce na manta, ya ce an mantar da ni. Annabi sallallahu alaihi wasallama hadisin da ya karatu ya kuskure ya gama ba a tayar da shi ba, daga baya yake cewa a cikin ku Afwan, hadisin Aisha ne da ya wuce wani yana karatu cikin sallah, yana karanta suratul Layl. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Yarhamullahu fulan, laqad zakkarani ayatan kuntu nusituha." Allah ya ji kanwa ne, ya tuna min wata ayar da aka mantar da ni ita. Saboda haka kaga sai suka ce to a nan da shi zulqar abin nan Zulyadaini yake cewa a qusiratis salat am nasita ko au nasita, ko ka manta ne, kamar ya jingina masa manto. Suka ce to ai annabi ba a ce masa, ba cewa ya manta, sai da ce an mantar da shi. Saboda yana masa inkarin ce lam ansa, ba ni na manta ba. Suka ce akwai hadisin da yake cewa inni la ansa walakin unassa li asunna, inni la ansa walakin unassa li asunna, yana cikin balagat na Imam Malik, ya kashi a cikin Kitabus Salah a babin sahawu. Yace balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haka Malik ya ce balagani, labari ya zo min, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la ansa, ni ba na mantawa, walakin unassa, amma ana mantar da ni, li asunna, da in sunnan ta wani abu. Suka ce to wannan ma ya nuna kenan da ya ce da shi lam ansa, dan ya tafi daidai da wancan hadisin da yake cikin Muwaɗɗa, mantar da shi aka yi ba mantawa yi ba. To shi ma dai wannan hadisin dai shi ma zai masa raddi. Hadisin dai na Abu Huraira din shi zai ma wannan kaulin raddi, don a cikin hadisin dai ya ce bala qad nasita, ya ce a sadaqa Zul Yadaini, qalu na'am. Kaga an tabbatar da abin. Sannan hadisi Ibn Mas'ud na dazu shi ma zai masa raddi, inna ma ana basharun ansa kama tansan fa idza nasitu fadhakkiruni. Ansa bai ce unassa, kai ce ansa kama tansan fa idza nasitu ce fadhakkiruni. Saboda shi kuma wannan hadisi da suka kawo inni la ansa walakin unassa li asunna, hadisi ne da ba a sami isnadin sa ba. Duk iya binciken an yi, hadisai guda huɗu ne wanda Imam Malik ya kawo su a cikin Muwaɗɗa, cikin hadisai da dama da ya riƙa kawowa ba isnadi, ko kuma ya kawo isnadin amma a rufe ba tare da ya bayyana wa gun waye ji ba, kamar ce haddathani as-thiqa ko haddathani man athiqu bihi, bai faɗi waye ba. To duk yawanci an samu mabuɗin waɗannan isnadai, an gano isnadan hadisan ta wata hanyar ba ta hanyar Maliku ba. Ibn Abdul Barr a cikin littafin At-Tamhid duk ya kawo waɗannan. Sai hadisai guda huɗu wanda ya ce ya yi iya bincikensa amma bai samu inda aka ruwaito su da isnadinsu ba, daga ciki hadda wannan hadisi cikin hadisan guda huɗu. To sannan wancan hadisi kuma da yake cewa bi'sa ma li ahadihim yaqula nasitu ayata kaita wa kaita bal huwa nusiya. Ki wancan hadisin yana magana akan aya alqur'ani ne, yana magana akan ayoyin alqur'ani ne. Bai zama dole ba dan an hana ka ka faɗi wannan lafazin dangane da ayoyin alqur'ani kuma a hana ka ka faɗe shi dangane da wasu abubuwan da ba alqur'ani ba. An ce a alqur'ani kakka ce na manta, ka ce an mantar da ni. Amma wannan baya nufin akan wasu abubuwa da ba alqur'ani ba ka ce na manta. Saboda kuma wannan abu da ake ta magana akan sa ba magana ne ake akan alqur'anin, ayoyin alqur'ani ba, magana ake akan af'alus salah, ayyukan sallah. Saboda haka kaga baya da alaka da wancan hani da aka yi. Saboda haka in an ce kamar yadda Zulyadaini ya ce balaqan nasita, to baya cin karo da wancan cewa kada ka ce na manta. Can aya kaza kaka ce nasitu ayata kaita wa kaita, aya yi magana ta alqur'ani, akwai bambanci tsakaninsu. Wasu malamai suka ce maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan da ya ce lam ansa, ban manta ba, yana nufin bai manta ba, wato wannan magana tana koma ga sallama ne. Wato ban manta ba mantawa ne na yi sallama ba, a'a na yi sallama ne akan cewa sallah ta cika. An gane? Ba sahau ne a cikin sallah ba. A aqida ta abin da nake a ƙuduri na Salloli na raka'a huɗu, saboda haka ni ban yi mantuwa wajen yin sallama ba. Wannan yana daidai da maganar farko cewa yana faɗar abin da yake cikin aƙidarsa ne. Amma shi Zulyadaini da ya ji lam ansa sai ya fahimce shi alal umum, ba wai kawai maganar sallama yake ba, yana nufin gaba ɗaya a cikin harkar sallar bai manta komai ba. Shi kuma ya ce balakan nasi ta ka manta wani abu, saboda bai saboda raka'a biyu kai maimakon huɗu. To duka wannan dai dan a tabbatar, dan wasu sun ce to yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ƙi karɓar maganar Zulyadaini sai da ya nemi shaida? Shin Zulyadaini ba adali ba ne? Adali ne, sahaban Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wani abu da aka samu na suka game da shi. To dan me Annabi bai ɗauki maganar sa kai tsaye ya aiki da ita ba, sai da ya tambayi sauran mutane suka gaskata Zulyadaini sannan ya aiki da maganarsa? To shi ba a yarda da maganarsa? To shi ne suka ce a'a, a nan maganar Zulyadaini ta ci karo da wani abu da yake cikin ƙudurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yake da tabbas a tunaninsa cewa babu wani abu na. To kaga wannan magana da ta ci karo da itiqadin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba zai karɓe ta ba kai tsaye, shi yasa ya nemi ya shaida. Sannan abu na biyu, abu ne ba a gaban Zulyadaini kaɗai, ba da Zulyadaini kaɗai aka yi sallar nan ba, sallah ce aka yi da jama'a, ga su nan da yawa, ga su Abubakar da Umar. Shin zai yiwu a ce kawai Zulyadaini ne ya kula cewa an yi raka'a biyu, sauran duk ba su ce komai ba? Ai kaga dole mutum ya yi tambaya. Saboda haka ba wai yayi shakkar cewa ko Zulyadaini ba gaskiya ya faɗa ba, kuma wani irin ƙarfin hali Zulyadaini yake da shi cikin jama'a, ba wai koma aka yi gefe ya ware Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, cikin jama'a ya riƙa cewa kai raka'a biyu. Ai ko makaryacin ne, ai ba irin haka zai ƙarya ba, ko da makaryacin ne. Abu cikin jama'a duk ga kuma mutane nan, kuma sallar nan duk tare ake yi, ba wai zaune suke suna harkokin su shi kuma yana sallar shi kadai ba, bari a ce sai ba mu kula ba. A'a, sallar nan da su ake, an yi ruku'u su yi ruku'u, an dago a dago, kuma a yi huɗu, kuma Zulyadaini saboda ƙarfin hali ya ce biyu aka yi. Ai zai wahala, ko da yana ƙaryar ba irin haka zai ba. Da bi yayi ya zagaye sai da maza Allah ya je gida ya kwankwasa gida ya kira shi ce bi aka yi. To kaga tunda ba mutane a nan gurin ya zai iya sa wa mutum shakka, amma cikin jama'a. Saboda haka ba maganar a ce ko Zulyadaini ba bai cancanci a ɗau maganarsa ba ne, shi yasa ake neman sai an samu shaidu. To maza Allah ce aka ma ya qulu Zulyadaini, maganar kamar yadda Zulyadaini yake faɗa ne. Wannan alhamza hamza ce ta istifham, aka ma ay hal kama ya qala al-amru kama yaqulu Zulyadaini, cewa an samu matsala a cikin sallar nan, an yi raka'a biyu maimakon huɗu. Faqalu na'am, sai suka ce na'am. A ruwayar Abu Dawud manzo Allah ce a sadaka Zulyadaini, shin Zulyadaini gaskiya ya faɗa? Fa auba'u ay na'am, sai suka yi ishara da kansu, irin haka suka karkada kansu. A ruwayar Muslim fa nazara yaminan wa shimalan, da Zulyadaini wannan magana sai Annabi ya kalli damansa ya kalli hagunsa, sai ya ce ma ya ƙulu Zulyadaini, ce magana Zulyadaini yake faɗa haka? Qalu sadaq, lam tusalli illa rak'atayn. Sai suka ce eh, da gaske ne, raka'a biyu kawai kai. To wannan ruwayoyin duka za su iya tafiya, babu wani cin karo a tsakaninsu, ko dai sun ce na'am, ko kuma sun yi nuni da kansu, ishara da kansu, ko kuma a'a sun ma yi firici. Tana yiwa daga cikinsu wasu suka yi firici, wasu suka girgiza kai, wasu suka haɗa da girgiza kan da firicin, suka ce na'am na'am. Ai zai yi ko? Yawwa, gashi maka. Saboda galibi ishara takan haɗu da magana, ko magana ta haɗu da ishara. Za ka kira mutum sai ka masa ka zo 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 zo, ka haɗa nuni tare kuma da magana. Wasu kuma suka yi haka ɗin ba su ce komai ba, duk zai yiwu.
Shi mai wasu masu ruwaya sai su ɗauko wannan su faɗa, wasu su ɗauki wannan su faɗa, amma duk abu ɗaya, duk abubuwan sun faru. Fataqaddama fa salla ma tarak. Sai annabi ya taho gaba, tunda mun ce ya taho can ɓangaren alƙibla, ya yiwo gaba cikin masallacin. Sai ya dawo, sai ya sallaci abin da ya bari. A ruwayar Abu Dawud, faraja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ila maqamihi fa sallar rak'atayn al-baqiyatayn. Sai annabi ya dawo wurinsa ya sallaci raka'o'i biyu da suka rage, ma'ana tare da waɗanda suke bayansa suka bi shi, aka dasa sallah, suka yi raka'a biyu da suka rage. Thumma sallama, sannan annabi sai sallama. Al-Hafiz al-Ala'i, kamar yadda Ibn Raslan ya kawo a cikin sharhin Sunan Abi Dawud, mujalladi na 3, shafi 335, ban ga maganar a cikin Nazmul Fara'id ba, amma ya dinga ta da Ala'i. Ala'i ce dukkan ruwayoyin hadisin da hanyoyin hadisin dukan su ba su saba ba akan cewa annabi yayi sujjadar da yayi bayan sallama. Wato bayan yayi raka'a biyu sai da yayi sallama sannan yayi sujjada, ma'ana sujjada ce ba'diya ba qabliya ba, sujjada ce ba'di ba qabli ba, sai da yayi sallama sannan yayi sujjada. Ce wannan babu wata ruwaya da ta kawo akasin haka. Summa kabbara, sannan sai ya kabbara bayan yayi sallama, sai kuma ya kabbara, kabbara da yayi dan yayi sujjada. To a nan malamai su suka yi saɓani game da sujudu sahwi ba'da salam. Mutum ya zo zai yi sujudu sahwi bayan sallama, shin sharaɗi ne sai ya yi kabbara harama ko ka kabbara sujjada ta isa? Sujudu salami ba'da sahwi, abin da sujudu sahwi ba'da salam, mutum zai yayi sallama sai zai kabbara ya tafi sujjada. To shin sai ya kabbara harama sannan kuma ya kabbara sujjada? Kabbara bi zai yi kenan? In yayi kabbara ɗaya kawai sujjada zai yi. To wannan shine ra'ayin jumhur, yawancin malamai abin da suka faɗa kenan, kuma shine zahirin ruwaya. In ya tashi kabbara zai yi sai ya sujjada, kuma wannan kabbarar da zai yi ta sujjada ce ko ta ihrami ce? To wanda zai iya ja da kai ya ce kabbarar ba ta sujjada ba ce, ta ihram ce. Al-Qurtubi a cikin Al-Mufhim ya kaito wannan sabanin. Shin kabbarar da zai yi, idan mun ce kabbarar ɗaya ce, to kabbarar sunanta takbiratul ihram ko takbiratul sujud? Kabbarar sujjada ce ko kabbarar harama ce irin wanda ya buɗe sallah da ita? To nan Al-Qurtubi yake cewa ruwaya bi aka samu daga Malik. Ɗaya daga cikin ruwayoyin yana cewa ta ihrami ce, ɗaya yana cewa ta sujjada ce. In ta ihrami ce kaga, in takbiratul ihram ce kaga sai kai niyya kenan. Kaga tana buƙatar niyya. Domin in takbiratul ihram ce, ma'ana ka fita daga sallah, yanzu zaka koma sallah. An gane? Za ka ga sai kai niyya kenan. Kuma suka ce ai shi yasa in aka yi sujjadar biyu sai an fita, sai an kuma yin sallama. Kaga ashe shiga wata sallar aka yi. To ita kuma shiga sallah ya take? Tahrimuha wa tahliluha at-taslim. Haka ana buɗe ta da kabbara, ita ce kabbara harama, ana rufe ta da sallama. To waccan da kai ta farko ka buɗe ta da kabbara harama kuma ka yi sallama, ka rufe ta. Haka ne? To ashe kana buƙatar yanzu in zaka koma kai sujudin sahawi guda biyu, in dai sallar zaka koma, to sai ka kuma buɗe ta. To da ka buɗe ta kaga yana buƙatar ka kuma rufewa, ba ka ba za ka tashi baka cika baka gama sallah ba. Shi yasa in ka gama kuma sai ka sake sallama ka rufe. To shi yasa a wata ruwaya daga Maliku yake cewa kabbarar da zaka yi ta harama ce, saboda ka buɗe sallar dan zaka rufe ta in ka gama. Wasu daga cikin malamai, yawa Ibn Hajar al-Asqalani Yake cewa to wannan maganar ta cewa kabbarar nan ta harama ce, yace akwai ruwaya a cikin Sunan Abi Dawud da za ta ƙarfafa wannan maganar. Ita ce ruwayar da ta zo ta hanyar Hammad ibn Zaid daga Hisham ibn Hassan daga Ibn Sirin. A wannan hadisin da muke ciki ya zo da lafazin fakabbara, sai annabi ya kabbara, thumma kabbara, sannan ya sake kabbara, wa sajada lis-sahwi. Ka kabbara bi kenan, ɗaya ta irami, ɗaya ta kuma sujudu sahwi. To amma Abu Dawud da ya kawo lafazin hadisin, da ya kawo wannan hadisin a cikin Sunan, sai yake cewa rawa hadha al-hadith aidan Habib ibn Shahid wa Humayd wa Yunus wa Asim al-Ahwal an Muhammad ibn Sirin an Abi Huraira lam yadhkur ahad minhum ma dhakara Hammad ibn Zaid an Hisham annahu kabbara thumma kabbara wa sajada. Abu Dawud da ya kawo hadisin sai ya ce to ga wasu malamai duka, akwai Habib ibn Shahid, akwai Humayd ibn Abi Humayd at-Tawil, akwai Asim al-Ahwal, Asim ibn Sulaiman al-Ahwal, duka sun ruwaito shi su huɗu, akwai Yunus ibn Ubayd, duka waɗannan sun ruwaito hadisin su huɗu daga Muhammad ibn Sirin daga Abu Huraira. Ɗaya daga cikin su bai faɗi abin da Hammad ibn Zaid ya faɗa a ruwayarsa da yawo daga Hisham ibn Hassan an ibn Sirin cewa annabi ya yi kabbara sannan ya sake kabbara sannan ya sujjada. Sai ya kuma kawo wata ruwaya ya ce warawa Hammad ibn Salama wa Abubakar ibn Ayyash hadha alhadith. Waɗannan biyu su ma sun ruwaito wannan hadisin daga Hisham ibn Hassan daga Ibn Sirin daga Abu Huraira, lam yadhkura anhu hadha alladhi dhakarahu Hammad ibn Zaid annahu kabbara thumma kabbara. Waɗannan su ma biyun sun ji hadisin daga Hisham ibn Hassan daga ɗan Sirin daga Abu Huraira, amma ba su faɗi abin da Hammad ibn Zaid ya faɗa cewa ya yi kabbara ya sake kabbara ba. Wanda me yake nunawa? Hadisi ne shaz. Shi yasa Ibn Hajar da ya kawo shi sai ya ce fa ashara ila shuzuzi hazihi ziyada. Abu Dawud da ya kashi sai ya nuna cewa wannan ƙarin kabbara sun kabbara bai tabbata ba. Sauraka kabbara ɗaya yayi da zai tafi sujudu sujada ba'adi. Abul Abbas al-Qurtubi ya sake tono wani bahasi game da wannan hadisi a wannan gabar. Yake cewa hadisin bai mana bayani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shin da zai koma sallah, har raja annabi sallallahu alaihi wasallam bi takbiratin aw bi ghairihi, am hal raja'a ila halil julusi aw la? Wa qad ikhtalafa ashabuna fi dhalika fahatan mas'alatan. Ya sake cewa akwai mas'aloli guda biyu. Shin annabi ya koma wannan sallar da kabbara harama ko bai koma mata da kabbara harama ba? Sannan da ya koma, ai a zaune yayi sallama ko lokacin da yayi raka'a biyu, ai tashi zai ya miƙe tsaye ya ci gaba da sallah, sai ya sallama a zaune. To wai da ya dawo zaman ya kuma komawa sannan yayi kabbara ya miƙe dan ya cike abin da ya bari, tunda ai ya bar tashi, haka ne? Tunda a zaune ya sallama, to da ya tashi kawai a tsaye kabbara aka ɗora sallah, ko koma ya zauna sannan ya ciro da kabbara ya tashi dan ya cike wannan giɓin da aka bari. Eh, ya ce to ba a gaya mana komai akan ba. Eh, fa taqaddama, yayi matso gaba, ya zo matso gaba. Shin zai matso gaban daga zaune ya fara ko daga a ina? Wata ruwa ce ka samu? Eh, a ya kuke masa dariya ko sani naga yana duba waya ko kai ka gano? Eh, a ba a dai wannan hadisin ba. A mas'ala ta farko ita ce wacce muka tattauna, annahu yarji'u bi takbirin, zai koma da kabbara, dole kabbara zai ya koma, sai dai kawai takbiratul ihram ce ko ba takbiratul ihram bace. An ce ba takbiratul ihram bace, fa hal hiya lil ish'ari bi ruju'ihi, dan ya nuna ya koma sallah, ko a'a Kabbara tsayuwa ce ta raka'a ta uku. In za a tashi daga ta raka'a ta uku ba sai kabbara ake tashi ba? To kabbarar ya koma sallah ne in ka ce ba ta ihrami ba ce, ba takbiratul ihram ne ba. To kabbarar yana nuna ya koma cikin sallah, ko kuma kabbara ce da take nuna cewa wannan tashi daga raka'a ta uku wanda ita ce daman ba aka tsaya. To shi ne ce ƙaulani. To sababul khilaf, shin aukar da sallama, mutum ya aukar da sallama a sallarsa yana mai rabkanuwar sallarsa ta cika, shin yana fitar da shi daga sallah gaba ɗaya? Sallama yayi ya zaci sallar shi ta cika, shin wannan sallamar za ta fitar da shi daga sallar, ko kuma za ta fitar da shi daga sallar ba, kamar wanda ya yi rabkanuwa ya magana a sallah? Mutumin da ya yi magana a sallah bisa rabkanuwa yana nan cikin sallar, ai bai fita ba. To wanda ya sallama, sallamar nan za ta zama kamar rabkanuwa ce yayi, kamar magana ce, saboda haka bai fita daga cikin sallar ba. Ƙauli uku ne. An ce ƙauli uku ne, ɗaya ce zai fitar da shi, ɗaya ce ba zai fitar da shi ba, ko su ne guda biyu. Ƙauli na uku kuma shi ne wanda zai kawo wani bambance-bambance. Bambancin kuma shi ne suka ce idan ya kasance a wajen adadi ne ya yi sahau, wajen adadi, wajen lissafin adadi, kamar yadda ya faru a nan, in ya yi sahau, to kaga daga sallamar da zai yi, yusallimu ne qasdan, saboda a tunaninsa ai ya cika, saboda haka sallamarsa sallama ce ta fita daga sallah. Saboda haka suka ce to wannan yana buƙatar in ya dawo ya yi kabbara harama, saboda sallamarsa da ya sallama ya yi ta fita daga sallah. Amma in sallamar ce ya yi sahawunta, kamar misali kana raka'a, ka yi raka'a biyu, ka san biyu kai, kafin ka tashi sai ka sha'afa, sai ka ce assalamu alaikum, sai kuma ka tuno a ai tashi za ka yi. Kaga a nan rabkanuwar ta sallamar ce ba ta adadi ba, ka san adadin da kai dama, amma wajen sallamar kai rabkanuwa, sai to wannan ba za ta fitar da kai da sallah ba, kamar magana ce kai a bisa rabkanuwa. Wannan shi ne ƙauli na uku. An fahimci wannan? To wanne ne daidai? Eh? Idan sallama ce kamar irin wanda annabi ya yi ɗin nan, kaga shi sallama ya yi an anil rakkanwa ya anil adad, saboda haka kaga in ya tashi yana buƙatar kabbara harama kenan, saboda haka kabbarar da yayi kabbara harama ce. Haka kake cewa ko? To wato malamai suna da bin keke da keke, saboda mas'alar mas'ala ce ta niyya. Akwai bambanci tsakanin kabbara harama da kuma sauran kabbarori. Kabbara harama niyyar ta daban, niyyar shiga sallah. Sauran kabbarori kuma na intiqal ne, kabbara ce ta ka tafi sujjada ko ka tago sujjada. Kace kabbara harama ne kaga rukuni ce, kabbara harama kaga rukuni ce. Amma duka hadisai suna dai bayyana cewa wannan kabbarar da ita ya sujjada. Saboda haka kaga kiranta kabbara harama ba bai abin nan ba. Ni kaina na fi ganin ba ta harama ba ce. Kace ta harama ce akwai. To idan muka ce kabbara ta harama ce ko ta ba ta harama ba ce, sai yake cewa to in muka ce kabbara harama ce, fa hal yukabbiru qa'iman kal ihram al awwal aw jalisan? Tunda a zaune yake sanda ya ga yayi rafkanuwar, to daga zaune zai kabbara haramar ko ya miƙe tsaye sannan ya da ya zauna? Ita kabbara harama a zaune ake ta ko a tsaye? To saboda kaga in a tsaye ake yin ta, kaga kenan a tsaye zai yi ta. To in yayi ta a tsaye, to shin zai dawo ya zauna saboda a wannan yanayin ya bar ya yi rafkanuwar? To shi ne suka ce abin da shi ɗan Ƙasim Dan Qasim, Abdurrahman ibn Qasim, almajirin Imam Malik, abinda yake cewa kawai ya kabbara a tsaye ba sai ya da zauna ba, saboda shi wannan tashin tsaye asali gairu maqsud, ba shi tashin ake nufi ba, abinda ake nufi shine kawo raka'ar. Saboda haka yanzu tunda mahallinsa ya wuce shi kenan, ba sai an da an yi shi ba. Wannan shi ne ruwayar Ibn Nafi daga Imam Malik, kuma ita shi ne ƙaunin Ibn Nafi. Ƙurɗubi yake cewa a ruwayar Malik, fa salla raka'atayn thumma sallama thumma kabbara thumma sajada. Yace ruwayar da ta zo a cikin Muwatta Maliku na wannan hadisin, yace fa salla raka'atayn, annabi ya sallaci raka'a biyu, thumma sallama, sannan ya sallama, thumma kabbara, sannan ya kabbara, thumma sajada, sannan ya yi sujjada. Sai ce to wannan summa summa din ta nuna waccan kabbara ta ihrami ce, saboda ce summa yana akwai tarahi, akwai tazara. Da a ce ta sujjada ce, to da tare da sujjada za a ambace ta ce summa kabbara wa sajada, da ba summa kabbara summa sajada ba. To kaga wannan shi ma maganar ba haka take ba, saboda wannan tasarrufin ruwat ne. Saboda yanzu ruwaya da take gaban mu ai wawun ne, mu kuma muna iya hujja da ita, mu ce ai a tamu cewa aka yi summa sallama summa kabbara wa sajada, ai ba wata summa anan wanda zai nuna maka cewa wannan tasarrufin summa da wawu tasarrufi ne na ruwat, ba za ka iya gina hukunci a kansu ba. Zahirin hadisi dai yana nuna abin da jumhur suka faɗa shine mutum baya buƙatar sai ya kabbara harama, kabbarar da zai yi zuwa sujada ta ishe shi, kuma yayi kabbararsa a tsaye ba sai ya dawo ya zauna ba. An gane? Saboda in ya riga ya miƙe tsaye aka sanar da shi cewa raka'a biyu kai, ba sai ya da ya zauna ba sannan ya kabbara ya kuma tashi. A'a, daga tsayin sai ya kabbara sannan ya ci gaba da sallarsa. Wannan shine kaulin Imam Malik alaihi rahmatullah. To wannan cewa lokaci yayi, sai mu tashi wa sajada mithla sujudihi aw atwala. A wannan muna sharhin gundarin hadisin ne tukunna, akwai abin da zai biyo baya na hukunce-hukuncen da suke ciki kuma. Saboda haka wanda ya kusa gama sharhin hadisin insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda kuma ka na kuskure.